Bai yadda ba. Inda za a ce ya zo da dalilin ƙaryatawan, kuma dalilin duka ba su isa su yi ihada da ayoyin Allah. Shi yasa ayar za a ajiye a fassara a yi tafsirinta. Wata ran idan wani ya zo ya yi tafsirin, suke ƙaryata ayoyin Allah, ula'ika yanaluhum nasibuhum min alkitab. Allah ya ce zai same su kasonsu na littafi da Allah ya rubuta musu a Lauhul Mahfuz. Idan Allah ya rubuta musu arzikinsu, zai ba su. Kafircinsu ba zai hana ya ba su ba. Abinda Allah zai ba su na 'ya'ya zai ba su, abinda Allah zai ba su na walwalarsu zai ba su. Duk abinda Allah ya rubuta wani kaso ne nasu. Allah ya ce ula'ika, waɗancaninka, yanaluhum nasibuhum min alkitab, kasansu da Allah ya rubuta musu a Lauhul Mahfuz, Allah ya ce zai same su. Hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum, Allah ya ce inda za ta ɓaci shine har lokacin da manzanninmu za su zakke musu suna masu karɓar ransu. Duk dabarar mutum, duk dabarar mutum za ta ƙare ne ran da za a fidda ransa. Duk dabararsa, wayonsa ya ƙare, fasaharsa ta ƙare, teknolojinsa ya ƙare ran da za a karɓi ransa. Allah ya ce to duk abin da aka rubuta musu kasonsu ne za a ba su, su ci su sha su yi dukkan walwalar da za su yi da ita. Hatta idza ja'atuhum rusuluna, har ta kai ma lokacin da manzanninmu sai su ce musu aina ma kuntum tad'una min dunillah, ina ababan da kuke kira koma bayan Allah, ina ababan da kuka riƙe kuke bautar su a duniya koma bayan ka ba ma wani Allah, wadda ka bawan manzo ne na Allah, wadda ka bawan mala'ika ne, wadda ka bawan annabi ne, wadda ka bawan wani shehi ne ko wani waliyi ne, wadda ka bawan duk abin da ka bayar inda hakkin Allah ne, shirka ne ma Allah. Sai a ce musu to ina suke? Kuma babu asara ga wadda ya kalli rayuwa, ya ga yadda ake rayuwa, ya ga yadda Allah ya tsara rayuwa, kuma ya shigo da ta'asirin wani a cikin rayuwa, wallahi ya yi asara. Shine mafi girman abin da zaka kiyaye a cikin al'amarin addininka. In ka tsare tauhidi, za ku rabu da Allah lafiya, za ka haɗu da Allah lafiya. Idan ka yi tarayya ma Allah, ka riƙe wannan abun da kyau, mafi munin abun da za ka yi ta maka mummunar rikicewa da ɓaci shine shirka wa Allah. Juyar da wani hakki na Allah ka ba ma wani Allah, wadda kuma za ka ba shi wannan hakkin, wallahi babu abin da zai iya maka, ba abin da zai iya maka. Kafin ya zo duniya ba abin da baya yiwuwa, bayan ya bar duniya ba abin da baya yiwuwa. Allah ya ce mathalul ladhina takadu min dunillahi awliya.
الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Misalin waɗanda suka riƙi waɗansu ababa koma bayan Allah a matsayin waliyansu, majibantansu, Allah ce ka mathalil ankabut ittakazat baita. Allah ce kamar gizo-gizo ne ya saka gida. Don Allah malam, ka duba wani misali a Ƙur'ani. Wadda ka riƙen ina ba Allah ba ne, to ba a so a san waye kowa ka riƙe. Allah ya ce wallahi ka riƙe gidan gizo-gizo ne. Mathalul ladhina takadu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riƙi waɗansu ababa Koma bayan Allah a matsayin majibantansu. Allah ya ce misalinsu kamathalil ankabuti ittakhadhat baita, kamar gizo-gizo ne ya saka gidansa. Allah sai ya ce wa inna awhanal buyuti labaitul Ankabut, ai adhafal buyuti labaitul Ankabut. Allah ya ce mafi raunin gida, mafi lalacewan gida, Allah ya ce gidan gizo-gizo. Shi gidan gizo-gizo bai hana in ya shiga gidan a gan shi daga waje, akwai rufin asiri, bai hana ruwa ya shiga gidan, bai hana ƙura da iska ya shiga gidan. Duk abin da ake buƙata na rufin asiri in an yi gida, gidan gizo-gizo bai bashi wannan taimakon ba. Allah ya ce duk wanda ka riƙe, sai ya ce min dunillahi, in dai ba Allah ba ne, Allah ya ce wallahi kamar gidan gizo-gizo ne. Wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut. Allah ya ce mafi lalacewan gida, mafi raunin gida, gidan gizo-gizo. Allah sai ce laukanu ya alamun, ina da ma da su sani. Jama'a mun fahimta? Duk wannan misalin wani ne, in dai ba Allah ba ne, wuce ka tafi abunka. In dai ba Allah ba ne, idan mahaifinka ne an ce ka mai biyayya, ka mishi biyayya yadda Allah ya ce. In mahaifiya ce da hakkokinta, ka mata biyayya. Idan malaminka ne, ka mishi biyayya. In mai fatawa ne, ka duba fatawar ta dace da aya da hadisi bisa fahimtar magabata na ƙwarai ko ta saba. Amma wallahi ba wadda zai tofe ka ko shi waye. Jama'a mun fahimta? To duk ayoyin in Allah ya zo maganan kawai yakan ce min dunillahi, koma bayan Allah. In an ce koma bayan Allah, ba a tsayawa a gaba ne. In dai shi ba Allah ba ne, wallahi ba yi da katabus akan rayuwarka. Jama'a mun fahimta? Komai Allah ke gudanar da shi, shine yudabbirul amr. Ina jin suratu Saba'i ne ko Fatir, ya ce wallazina tad'una min dunihi.
والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
In tad'uhum la yasma'u du'a'akum.
تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
Na'am.
ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك.
Allah kenan. Allah ce ba wanda sai mallaka maka wannan leda. Don Allah idan mutum ya gane sunna, ya gane tauhidi, za a buɗe mai ido. Ma yamlikuna min qitmir, Allah ya ce ba su da mallakan qitmir. In tad'uhum, Allah ya ce in kun roƙe su, kun kira su, kun bauta musu, la yasma'u du'a'akum, Allah ce ba za su ji ba. Walau sami'u, Allah ce kuma ko sun ji, mastajabu lakum, Allah ce ba za su iya biyan buƙata ba. Allah sai ce wala yunabbi'uka mithlu kabir, Allah ce ba mai baka labari kamar masanin labarin. Allah ce to ni na sani, na gaya maka ba abin da za su maka, ba abin da za su maka, ba abin da za su maka. A suratul Ra'adi yake cewa lahu da'awatul haqq.
له دعوة الحق والذي
Wa za a roƙa? Allah ce ni ɗaya na ne. Lahu da'awatul haqqi, taqdimu ma haqqu ta'khir. Wa za a roƙa? Allah ce na ga Allah shi kaɗansa. Lahu da'awatul haqqi, wa za a roƙa a ga aiki da cikawa? Allah ce ni kaɗai ne. Wallazina yad'una min dunihi, Allah ce waɗanda suke kiran wani koma bayan Allah. Kun ji min dunihi ko? Wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay'in. Allah ce duk waɗanda suke kiran wani koma bayan Allah ba da su iya amsa musu su biya musu buƙata akan komai ba. Illa ka basiti kafaihi ilal ma. Nan ma Allah ce bari in baku misali, kamar wanda ya shimfiɗa hannunsa ne yana kiran ruwa, liyabluga fahu, ruwan ya taso daga kogi ko rijiya ya shiga bakinsa. Zai shiga? Allah ya ce wa ma huwa bi balighihi. Allah ya ce ruwa ba zai shiga bakinsa ba. Wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Allah ce roƙo, bauta da kafirai suke, Allah ce tambele ne da shirme kawai, ba zai yiwu ba. Saboda me? Duka wannan aikin Allah ne.
Ba ku ga wani ɗan bidiyo da yake yawo ba a satin da ya wuce? Wani ya je kabarin shehun su ko yana gaya mishi halin da Najeriya take ciki. Yana gaya wa shehu cewa fetur ya yi tsada a Najeriya. Shehu, tsadan fetur ɗin nan ya yanke zumunci. Kuna mana, kun jima kuna mana. Wallahi wannan shehin inda yau za a tada shi a raye, shi ma haka zai sayi fetur ɗin. Jama'a mun fahimta? Eh, shi ma haka zai saya. Ai canza wannan yanayin wallahi sai dai Allah. Wadda za a kai kuka gunsa a ce fetur ya tashi, ka canza mana wannan yanayin, wane ne? Wallahi Allah ne. Wallahi Allah ne. Duk abin da ya je yake faɗa a kabarin, wallahi hakkin Allah ne. Wallahi hakkin Allah ne. Duk abin da yake faɗa akan kabarin nan, wallahi hakkin Allah ne. Allah kaɗai wallahi shine mai maganin abu. Kuma barin an karar da ku wani abu. Kun ga waɗannan abubuwa da suke faruwa? To ai yanzu shi wannan da aka je kan kabarin san ai ya mutu, yana kwance. To yanzu da muke raye a Najeriya, akwai irin waɗannan shehunan suna nan a raye, akan idonsu ake Boko Haram. Waɗannan shehunnai suna raye, akan idonsu ake wannan bandits, ake kama mutane ana biyan kuɗin fansa, suna raye. Waɗannan shehunnai akan idonsu fetur ɗin nan ya tashi. Inda ɗan jarida zai je hira da su, dai su ce suna kira ga gwamnati su zo su duba talakawa da suka zaɓe su. To waɗannan shehunan inda Allah zai karɓi ransu nan gaba a shiga wata matsala, to wani kuma zai je kabarinsu yana gaya musu bayan akan idonsu ma an yi abu. Kun gane magana ko ba gane ba? To waɗannan da suke rayan su kansu yau inda da su mutu, wata jarrabawa ta faɗo ƙasa, Allah ya sauwaƙe, ba za ka rasa wadda zai tashi ya je kabarin yana gaya musu matsalan da Najeriya take ciki ba, bayan suna raye ba matsalar da ba a yi ba. Ba su da maganinta. Jama'a mun fahimta? Ba su da maganinta. Jama'a muna fahimta? Saboda haka dukkan wani abin roƙo akan irin waɗannan masifu, Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ba wani wadda za a je kan kabarinsa, ba wani wadda za a je kan kabarinsa a roƙi wani abu ya yi wani abu. A'a, yanzu shi da yake kwance a kabarinsa shine yake buƙatar shi ma a taimake shi da addu'a. Jama'a mun fahimta? Ba wadda yake da wannan tasirin idan ba Allah ba. Idan mun tashi za mu yi addu'a, Allah za mu roƙa. Shi yake amsa addu'ar waɗanda suka shiga halin ƙaƙanikayi. Shugabanni a musu wa'azi, a musu nasiha, su ji tsoron Allah, su duba amanar da aka ɗora a kansu, za a tambaye su akan wannan amana. Ba mu gansu ba. Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Allah ce za su yi shaida akan kansu da kansu cewa su ɗin nan kafirai ne. Me yasa? Saboda bautan wani Allah da suka yi, suka hada Allah da waninsa a cikin bauta. Allah ya tsare mu. Kullum ka fahimci al'amarin Allah haka yake. Kullum ka fahimci al'amarin Allah haka yake. Mafi tsadar abin da za ka tsare, ai laifin ka san ya kai ya kawo. Razana ka da waɗansu abubuwa ba Allah ba. Ka riƙe Allah, ka riƙe sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka yi addini akan basira, ka yi addini akan ilimi. Allah ɗaya ne kuma shi kaɗai ne abin bauta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake kaɗaitawa da biyayya ido rufe da ido buɗe. Duk wadda ba shi ba buɗe ido ake. Annabi in ya ce sunkuya ka sunkuya, in ya ce ka kwanta ka kwanta, in wani malami ya ce ka kwanta ka ce mishi akan me, ka ce mishi akan me. In ya ce maka annabi ne ya ce ka kwanta ka kwanta. Eh, Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce,
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار. كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا.
Wannan rayuwar a ce kuma wuta mutum zai shiga. Allah ya tsare mu, Allah ya yafe mu, Allah ya daidaita al'amuran. Qala da kulu fi umamin, sai mala'iku su ce musu ku khalat min qablikum, suka shuɗe gabaninku, min aljinni wal ins finna, daga cikin aljanu da mutane zuwa cikin wuta. Za a ce ku wuce ku shiga. Akwai waɗanda sun riga sun yi gaba a cikin wuta. Amin. Insha Allah ba za mu shiga wuta ba. Qala da kulu fi umamin qad khalat min qablikum min aljinni wal ins, sai mala'iku su ce musu ku wuce ku shiga tare da al'ummomin da suka gabace ku cikin aljanu da mutane finnar, a cikin wuta. Za a ce ku wuce ku bi su. Kullama dakhalat ummatun la'anat uktaha, duk al'ummar da ta shiga, duk jama'ar da ta shiga, sai ta tsine ma wacce ta samu a cikin albarka. Haka 'yan wuta suke. Duk ɗan wutan da ya gamu da ɗan wuta, wannan sai ya tsine ma wannan albarka, wannan sai ya tsine ma wannan albarka. Duk jama'ar da aka shigar wuta, in suka samu wata jama'a a cikin wutan, sai su tsine musu albarka, su ma na cikin wutan sai su tsine ma waɗanda suka shigo yanzu su ma albarka. Kullama dakalat ummatun la'anat uktaha, duk lokacin da wata jama'a ta shiga wuta sai ta la'anci yar uwarta, hatta idza daraku fiha jami'a, har sai sun haɗu a ciki baki ɗayansu, duk wani ɗan wuta yanzu ya shiga wuta. Qalat ukurahum liulahum, sai waɗanda suka shigo a baya, domin dama manyan kafiran ake fara sawa, manyan mushrikan jagororin ake fara sawa, sai kuma mabiyansu a biyo da su baya. Qalat ukurahum liulahum, wacce ta zo daga baya, mabiya kenan ko, sai su ce liulahum, ga waɗanda suka rigaye su shiga wutan, jagororinsu kenan, rabbana, za su ce ya Ubangiji, haula'i adalluna, Allah waɗannan su ne suka batar da mu. Ana shigo da mabiya, suna shiga za su yi kicibis da jagororinsu. Ƙalu rabbana, sai su ce ya Ubangiji, haula'i adalluna, Allah waɗannan su suka batar da mu, fa'atihim azaban dhi'fan minan nar, Allah ka ninka musu ninkin azaba. Qala, sai ce li kullin dhi'fun, Allah zai ce duka ninka muku zan yi, walakin la ta'lamun, ku ne ba ku sani ba, maganan a ninka mu wani. Wa qalat ulahum li ukrahum, sai su na farkon manyan jagororin, yanzu ba ga jawabin da mabiya suka yi ba, sun shiga sun ga jagororinsu a ciki, sun gaya ma Allah cewa waɗannan su suka batar da mu, Allah ka ninka musu azaba akan batar da mu da suka yi akan azabar da za a mana. Allah zai ce musu dukan ku ninka muku azaba zan yi, ku ne kawai ba ku san haka ne zai faru ba. Allah sai ya ce wa qalat ulahum li ukrahum, sai su kuma na farkon waɗanda suka fara shiga, jagororin kenan, sai aikatawa. Shi Allah a lahira ko ubanka ne ya sa ka abu kai, in saba mishi ne, ba za ka je ka ce mishi babanka ne ya sa ka yi barka ba, don shi Allah shi kaɗai ya yi ka, ba su haɗu da babanka ba, kuma shi kaɗai ya azurta ka. Babu dalilin da za ka ce sai wani kun haɗu da wani kafin ka bi shi. Sa ka ka saba mishi. Jama'a mun fahimta? Kar ka yadda ka bi wani akan saba ma Allah. Allah ba zai karɓi wannan excuse din ba ranar alkiyama. Allah ba zai karɓi wannan ba.
Wannan ba dalili ba ne da zai fidda kai. Wani ya maka umarni akan saba ma Allah, karka yadda. Ko sigari karka yadda mai gidanka ya ke ka sayowa. Shi Allah ne? Duk abin da za ka yi, ka sani Allah yana gaba da kowa. Hakkokin Allah yana gaba da hakkin kowa, yana gaba da hakkin kowa. Ba a da'a ma wani wajen saba ma Allah, ba a da'a ma wani wajen saba ma Allah. Irin waɗannan cases Allah ya ambace su da yawa a cikin Alkur'ani, yadda za a je a yi a ware tsakanin mai gida da yaransa, tsakanin uba da 'ya'yansa, tsakanin mace.
لنا فبئس القرار.
وقالوا ربنا من قدم لنا هذا.
قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار.
Bayan Allah ya yi bayanin 'yan aljanna, Allah ya sa mu ne, Allah sai ya ce wa inna littagina la sharra ma'ab. Allah ya ce masu ƙetare iyaka, masu ɗagawa, masu taka dokokin Allah, masu kafirce ma Allah, masu tarayya wa Allah, la sharra ma'ab. Allah ce suna da mummunar makoma. Kaga wannan maganar makoman, ka sa shi a lissafi, ka sa shi a lissafi, ka dinga tuna makomarka. Wa inna littagina kuna da iri masu taka dokokin Allah, masu kafirce ma Allah, la sharra ma'ab. Allah ce suna da mummunar makoma. Jahannama yaslaunaha fa bi'sal mihadi. Allah ce jahannama ce za su shige ta. Allah ya ce shimfiɗa ya munana, makoma ta yi muni. Duk abin da kaga muna yin nan, wallahi ma Nurdin, kowa shimfiɗa yake yi wa kansa. Duk abin da kake yi, shimfiɗa kake yi wa kanka. Duk abin da nake yi, shimfiɗa nake yi wa kaina. Man kafara fa alaihi kufruhu wa man amila salihan fali anfusihim yamhadun. Allah ce in kaga mutum na kafirci, Allah ce wa kansa yake kafirci. Idan kaga mutum aiki tukuru yana aikin alkhairi, Allah ce shimfiɗa yake yi wa kansa. Kowa shimfiɗa yake yi wa kansa. Allah ya ce jahannama yaslaunaha, jahannama ce za su shige ta, nau'i daban-daban. Wannan ruwan idan ɗan wuta ya karɓa, tsitsinka kayan cikinsa yake. Wa akaru min shaklihi azwaj. Allah ce bayan wannan ruwan ciwon, bayan wannan tafashashen ruwan, akwai kuma ire-irensa kala daban-daban. Waɗannan 'yan wuta da ake musu wannan azaba, sai Allah ya nuna musu wata gayya, sai ya ce musu haza faujun muqtahimun ma'akum, wannan wata tawaga ce da za a ingiza su wuta tare da ku. La marhaban bihim, sai su ce ba ma maraba da su. Dan wuta me amfanin tarayya da shi? Kalu, sai su manyan su ce musu antum la marhaban bikum, kuma ba ma maraba da ku. Antum qaddamtumuhu lana, ai ku kuka jawo mana wannan masifan. Kun ji abin da za su yi ta faɗa? Baran baran. Amma gashi da nassin Qur'ani su suka sa su, su suka ja su. To da suka faɗa a gaban Allah su suka ja su, Allah ya basu? Hadha faujun, wannan wata tawaga ce muqtahimun ma'akum, da za a haɗa ku a watsa ku a wuta tare. Sai su ce la marhaban bihim, ba ma maraba da su, ba alkhairi ba ne ganin su alakar mu da su. Kalu sai ce bal antum la marhaban bikum, su ma ƙananan sai su ce kuma ba ma maraba da ku. Antum qaddamtumuhu lana, ku kuka gabatar mana da wannan abun, ma'ana ku kuka jawo mana, kuka jefa mu a wannan fitinan. Fa bi'sal qarar. Allah ya ce makoma dai matabbata dai ta munana. Wa qalu rabbana, sai su ce ya Ubangiji, man qaddama lana hadha, Allah duk wanda ya ja mana wannan masifan, fazidhu azaban dhi'fan finnar, Allah ka ƙara mai ninkin azaban wuta. Ina kun ji maganan a ninninka musu? To amma shi wanda yake wannan maganan za a saurare shi?
To ba wadda za ka bi shi akan saba ma Allah. Ka buɗe idonka, ka yi addini ala basiratin, ka yi rayuwa ala basiratin, ka yi addini akan ilimi, ka yi rayuwarka akan ilimi. Wadda ya halicce ka shi ɗaya ne, wadda ya rayas da kai shi ɗaya ne, wadda zai kashe ka shi ɗaya ne, wadda zai baka aljanna shi ɗaya ne. Ba su haɗu da wani akan wannan aikin ba. Ba su haɗu da wani akan wannan aikin ba. A Suratul Ahzab, inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Allahu akbar.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Allahu akbar.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Allah ya ce inna Allah la'anal kafirina, Allah ya la'anci kafirai, ya tsine musu albarka, wa a'adda lahum sa'ira, kuma ya tanadar musu wutar sa'ira. Khalidina fiha abadan, za su tabbata a cikin wuta har abada, la yajiduna waliyan wala nasira. Allah ce ba za su samu wani masoyi ko majibanci da zai iya sa hannu ya fidda su daga azabar Allah ba. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari, ranar da za a dinga juya fiskokinsu ana gasawa a cikin wuta yadda ake juya waina. Yaquluna, ana gasa su suna cewa ya laitana, kaitonmu, ata'ana Allah wa ata'ana rasula, ina da Allah da manzon Allah muka bi. Wannan nadamar za ta yi aiki? Wa kalu rabbana, za su ce ya Ubangiji, inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Allah fa mun bi manyanmu ne da jagororinmu, su suka ɓadda mu hanya. Ina kun ji su ma sa su aka yi? Rabbana atihim dhifaini min al'azabi wal anhum la'anan kabira. Allah ka ninka musu ninkin azaba, Allah ka la'ance su babbar la'ana. Ai kun ji duk inda aka zo wannan suna neman kafa hujja da su wane ne suka sa ya zama dalili. Yana zama dalili? Baya zama dalili. Kuma wannan tun a filin alkiyama kafin a iso wuta haka ake ta yi. Walau tara izi zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl.
ولو ترى الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Allah ya ce walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraro, da zaka ga lokacin da aka tsaida azzalumai a gaban ubangijinsu, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, sashi yana cacan baki da sashi, sashi na martani masashi. Yaqulu alladhina stud'ifu, waɗanda aka raunanar mabiya ƙanana za su dinga cewa lillazina stakbaru, ga waɗanda suka yi girman kai, jagororinsu waɗanda suka ɗora su akan hanyar barna, laula antum lakunna mu'minin. Yalla koi, in ba don ku ba da mun zan mu'mini. Zai kalli mai gidansa a filin alkiyama ya ce labai, kaga abin da ka ja mu. ‘Ya'ya za su kalli lalataccen ubansu su ce baba, kaga abin da ka ja mana. Wani duk lalace wannan da ka samu ko a makaranta ce, shi ya ɗauki ‘ya'yansa da kansa ya kai su inda suka je suka lalace, saboda shi damuwansa kawai su iya turanci.
Wa zai riƙe musu yaran? Wa zai riƙe mishi yaran? Bai sani ba. Wa zai kula mishi da su? Bai sani ba. Me abun da su? Bai sani ba. Ai amana ce. Ka ɗauki kuɗinka ka je ka ba da ajiya a inda baka da aminci da shi? Yaushe za ka ɗauki ɗanka ka kai shi inda baka da aminci da shi? Laula antum lakunna mu'minin. Ƙanana za su ce wa manyansu, ba dun ku ba jagororinmu, lakunna mu'minin, da mun zama masu mu'minai. Qala allazina istakbaru lil ladzina stud'ifu, sai su waɗanda suka yi girman kai, manyan jagororin, sai su ce ma waɗanda aka raunanar, mabiyan kenan, anahanu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, yanzu kuke ku ce mu ne muka kange ku daga shiriya bayan ta zo muku? Bal kuntum mujrimin, kuma mujrimai ne. Haka ne ko ba haka ba? Ai akwai wadda da a samu ya kafirce din, amma ƴaƴansa sun yi imani. Idan uba ne sai ta ba gawa ne ba, layin mu ɗaya da shi, amma ƴaƴansa ai ba su bi shi ba. Ƙwace mu ni ne na jaku. Haka su manyan za su ba gasuwa ne ba, su ma'aikata nan ma'aikata ne, ai ba su bi iyayen gidansu ba. Manyan da su ce bal kuntum mujrimin, kuma mujrimai ne kawai. Qala allazina stud'ifu lil ladzina istakbaru bal makaru al-layli wan nahar. Haka za a yi ta wannan cacan baki a filin alkiyama. Jama'a mun fahimta? To sakamakon sa kenan, ba a bin wani akan saba ma Allah. Babu wani annabi a cikin al'ummar nan yanzu da zai shar'anta wani abu, ya haramta wani abu, ko ya halatta wani abu. Karka yadda kuma a ce maka wai akwai wani abu da aka kawo shi ta mafarki, wai annabi ya kawo ma wani, a ya riƙe kayansa. Kai ka riƙe wadda haka ne ko baka ba? To kai idan aka ce a mafarki aka kawo mishi, ko kuma bayan shekara 100 annabi ya taso ya kawo mishi, idan ka riƙe abun aka je lahira aka ce wa ya gaya ma me zaka ce? Zaka ce a littafi ka gani? Zaka ce kana nan annabin ya zo ya gaya mishi? A wannan shirme ne. Karka yadda. Yawo. Ka riƙe addini ingantacce, shine wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi. To haka 'yan wuta za su yi ta kai kawo, su yi ta kai kawo tsakaninsu, kuma hakan ba zai fidda su ba. Eh, ba zai fidda su ba. A cikin, ina jin Suratu Gafir, Allah ya ce wa idh yatahajjuna fin nari.
يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد.
Wa qala alladhina fin nari likazanati jahannam.
قال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
To a nan kuma an gama dura su a wuta. Allah ya tsare mu. Allah ya sa ba za mu ga wannan abin baranan alkiyama. Eh. Wa idh yatahajjuna fin nari, Allah ya ce yayin da suke ce ce ku ce, wannan ya ce, wannan ya ce a cikin wuta. Fa yaqulu du'afa'u lil ladzina istakbaru, sai su masu rauni sai su ce wa manya waɗanda suke jagororinsu akan kafirci, suke jagororinsu akan shirka, akan barna, akan sabon Allah. Fa yaqulu du'afa'u lil ladzina istakbaru inna kunna lakum taba'an, za su ce wane mu fa a duniya bin ku muka yi, bin ku muka yi, kun san fa wannan hanyar da ta bacin mu fa bin ku muka yi. Fa hal antum mugununa anna nasiban minan nar, yanzu ba za ku wadatar mana wani yanki na wuta ba tunda ku kuka ja mu akan wannan tafiyan? Yanzu ba kwa ma Allah bayani cewa ku ne kuka batar da mu, ko zai rage mana wani abu ba, ko ku ɗauke mana wani yanki na azaba? Qala allazina istakbaru, sai manyan su ce inna kullum fiha, da su ce fa da mu da kudu muna ciki.
Wanda yake wuta kuma ya taimaki wani wanda yake wuta? Inna Allaha qad hakama bainal ibad. Allah ya riga yayi hukunci tsakanin bayi. Wa qala alladhina fin nari li khazanati jahannam. To dukan su kuma yan wutan da waɗanda aka bi da waɗanda suka bi sai su zo suna roƙon mala'ikun da suke gadin wuta. Ud'u rabbakum yukaffif anna yawman min al'azab. Za su roƙi mala'ikun da suke gadin wuta su ce musu, ku roƙa mana Ubangijinku ya sassauta mana ini ɗaya na azaba. Inda za a yi azaban shekara 1000 ma 'yan wuta, to a kowane shekara 1000 suna roƙon a musu hutun ini ɗaya. Allah zai ce bai yadda ba. To kai a banza ka rufe ido ka je ka bi wani? A banza wani zai baka mota ce ka ɗauko mishi mata, matar banza ka kawo mishi? A banza wani zai aika ka je ka sayo mishi giya? A karka yadda. Amin. Karka yadda, karka yadda wani tura kai ce ka je ka ɗauko mishi wata matar banza. Karka yadda. Ya je ya ɗauko kayansa ko ya nemi ɗan iska ɗan uwansa ya je ya ɗauko mishi. Haka ne. Eh, Allah ya sa mu dace. Wa qalat ulahum li ukrahum, sai su na farko sai su ce wa na ƙarshe, ma'ana su waɗanda suke manya jagorori bayan mabiyan sun la'ance su, su kuma sai su ce musu, fama kana lakum alaina min fadlin, ba ku da wata falala a kaina, ai a kanmu, fazuqul azaba bima kuntum taksibun, ku dandani azaba saboda abinda kuka aikata. In ba ku manta ba, a ranar alkiyama bayan an gama duk abin da za a yi, shedan ma ai jawabin da yake ma batattu kenan. Zai ce akwai da na zo na tursasa shi ne? Babu. Kana complain akan shi, zai ce ni na zo na kama ka. A to ba ganan yan aljanna ba? Zai ce me yasa su ba su bi ni ba? Kai ma son zuciya ne. Allah ya tsare mana imani, Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Sai mu kwana anan. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.